قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
صفوا صفوفكم، إن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
حمدا كثيرا طيبا. الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
لا إله إلا الله. Abunku. Ya mun.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya raya mu muka tsinci kanmu a wannan rana mai albarka, muka yi sallah A bayan Sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyid Murtada ibn Maulana Ashek Ahmad Ali Abul Fathi radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda muka saba, muka yi talhisi, ma'ana muka rairayi waɗansu abubuwa nukɗoɗi musamman muhimmai daga cikin abubuwan da liman ya yi huɗuba a kowace juma'a. Maganganun suna da yawa. Farko, baya ga godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da shi Saidi Sharif Saidi Murtala yayi, ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yi yabo gare shi, ya yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yayi magana akan wannan wata wanda yake fuskanto mu, shine wata Ramadan. Kuma ya gaya mana waɗansu abubuwa wanda Ramadana ɗin nan ta kunsa, cewa watan Ramadana wata ne wanda mutum yake training ɗin kansa akan abubuwa da dama, kamar karatun Alƙur'ani, sallah, sadaka, sada zumunta. Yayi maganganu musamman akan sada zumunta, cewa kada mu ɗauka yadda cewa ai yanzu ga waya zan kira wani ko goggona wance ko inna ta wance, wannan bai isa a matsayin zumunci ba. Ka taka da kafarka, wata ran ka je wajen gwaggwanka, wata ran ka je wajen kawunka, da abin da ya kama da haka. Sannan yayi magana, ya kamata wannan ya zama mana izina. Shin na sani, ka sani, zan kai Ramadana mai zuwa? Ba mu san wannan ba. Sannan wata ne wanda yake ƙoƙarin koya mana yin sadaka, har yake gaya mana cewa kada mu zaci cewa fa wai sai mutumin da ka gan shi gaja-gaja, ka gan shi da shi ne talaka ko shi ne mabukaci. Alqur'ani ya gaya mana: lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna nas ilhafan. Daga cikin mutane akwai waɗanda sun riga sun tsare kawunansu, za ka riƙa ganin suna tafiya bayan ƙasa, ba su da komai, amma saboda kamewa ba sa iya tambaya. Ba su da komai, da za ka ba su suna buƙata. Saboda ka ‘yan uwa, kar mu ɗauka cewa wai sai almajiri. Akwai wanda kana tare da shi, da ni da kai mutum nawa muke tunanin abokina ko maƙocina wanda gani gashi kana tunanin kamar yana shi amma bai da shi. Wallahi da yawa akwai maƙotan da muna tare da su ba su iya cin abinci, amma ba su sani ba. Yi magana akan talakawa, akan marayu. Da yawa za ka mutane ba su damu da marayu ba. Don Allah mu yi ƙoƙari, abin da kake da shi, kar ka ce wai sai mai kuɗi ne kawai zai yi. Wallahi da ni da kai a cikin abin da Allah ya ba mu za mu iya yi. Ba mai kuɗi ba ne kawai zai iya yin alkhairi. Alkhairi koyan sake. Kana da abincin da zaka ci kai kadai, kamar yadda ya gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abincin mutum ɗaya zai iya isa mutum biyu. Ko da kunu ne ka fitar da shi ka bai wani. Da yawa zaka ga wanda zaka mika masa abu kana tunanin ba ya buƙata, amma da zaka je ka ga inda yake, sai ka ji ashe mabukaci ne. Don Allah, wannan watan Ramadan da yake fuskanto, mu yi ƙoƙari, me za mu yi na aikin alkhairi? Mu dubi talakawa, mu dubi gwagware. Akwai da yawa waɗanda mazajin sun mutu sun ba su da ƙananan yara, ba su da yadda za su. Wannan watan Ramadan da yake fuskanto, mu yi ƙoƙari mu koya wa zuciyarmu, mu koyi aikin alkhairi. Akwai maganganu da dama wanda wallahi huduban nan da Sayyidi Murtala ya mana, wallahi ta kai a rubuta littafi. Wallahi na daɗe a rayuwata ban ji hudubar da ta shiga zuciyata, dan na tabbatar abin da yake faɗi wallahi daga zuciyarsu ne. Wannan kuma ƙa'ida ce, duk maganar ta fito daga zuciya, wallahi babu inda ta shiga sai zuciya. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma insha Allah wannan watan Ramadanan, daga cikin abubuwan da za mu yi ta magana a kansa, yana daga cikin nukɗoɗin da in Allah ya so da har Ramadana nan ya ƙare, za mu ci gaba da yin maganganu akan abin da ya shafi wannan nukɗa ɗin. Mutane suna cikin hali, suna cikin buƙata. Yayi magana, ba wai ka ce tunanin cewa ka tara dukiya duka ba shi ba ne arziki, abin da ka bai wani shine arziki. Zan takaita nan, zan bai da Amurka. Sannan kuma daga ciki misali, na manta wata magana da yayi, wallahi yana daga cikin karantarwa da mu, duk mutumin da yake ya ce la ilaha illallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, duk wanda yana cewa sallu Ala man qala la ilaha illallah, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Mu babu ruwan mu, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah musulmi ne. Har yake buga misali da Shi'a, yake cewa ba za ka taɓa ganin talakansu ko miskininsu ko marayansu ka gan shi a wulakance ba, ba za ka taɓa ganin marayansu yana kuka ba. Shin ya muke? Ko ɗakunansu ba za ka gan shi cikin kaga alamu cewa wai mai gidan baya nan ba. In aka basu aka mutu aka bar musu marayu, komai ɗaukewa suke. Amma ni da kai yaya muke? Saboda haike buga misali cewa yana buga ya kawo cewa Maulan Mushe Shamad Alfati yana faɗi cewa bai tuna cewa a baya tuna cewa mahaifinsa ya yi wafati sai idan lokacin Idi ya zo. Yana cewa a lokacin shi yana ɗan shekara 6, mahaifinsa har rawani yake masa a ranar sallah, yana girmama shi saboda ya masa hula, ya sa masa rawani a ranar Idi. Baya tuna sai ranar Idi, sai tuna cewa ashe ya rasa mahaifinsa. Sannan kuma kowannen mu ya sani haka shi ma wala Sheikh Ahmad Adi Fati, in Ramadan ya zo haka yake aikin alkhairi. Zaka ga yana alhamdulillah. Akwai wani wanda ba sai mun faɗi sunansa ba, jiya jiya nake jin labari anan ya zo ya sa mutum 100. Akwai dan wa yake gaya mana sai malam, mutum 100 marayu yasa a gwada su a musu ɗinki insha Allah. Mutum 100, baya ga abinci da ya riƙa bayawa, wanda ni din yana daga cikin wanda ya aiko min da abinci tun kafin Ramadan ya kama. Sai saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari kamar yadda na faɗa, wallahi kar mu ɗauka wai sai mawadata za su yi. Duk mutumin da ya sa wa zuciyar shi wai sai mai kuɗi ne zai yi aiki, yana yaudarar kansa. Cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta ka da shi, zaka iya baiwa wani. Alhamdulillah.
Sannan bayan nan ya ce ba azumi bane kawai.
Sannan
A cikin jawabin da Maulana ya yi, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce da yawanmu mun ɗauka an azumi ya zo sai dai mu yi tarawihi, mu yi tahajjud, mu yi ta azumi, muna jin yunwa da rana, muna jin kishi da rana, amma za mu zauna a majalisa mu dinga gulma, muna tsegumi, muna cin naman mutane. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yatruka da'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da bai ƙyale gulma ba da tsegumi da ƙazafi da ƙage, to Allah bai buƙata azumin shi. Da ma kar ya ji kunya, ya fito da rana ya ci abinci kawai. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan abin da aka ji yana faɗi ɗin nan, abin da ya tarbiyyantu a kai yake faɗi, abin da ya tashi ya ga ana yi a gidansu yake faɗi, abin da ya tashi ya ga mahaifinsa yana yi shi ya gaya mana anan. Allah ya saka masa da alkhairi. Na ga imam yana
Assalamu alaikum. A gurguje, Allah ya saka ma shaida alkhairi. A cikin jawabin da she yayi, akwai nukuda ɗaya da ba a faɗa ba. Ya yi magana akan matan da mazajensu suka rasu, ana so a kyautata musu lasiya ma a wannan watan. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, ya ce, "Ya Rasulallah, qada'u hajatul armila ahabbu ilayka am 10,000 raka'a?" Sai ya ce masa, "Qada'u hajatul armila ahabbu ilayya min 30,000 raka'a tatawwu'an." Ya ce, "Ya Rasulallah, in taimaki matar da bata da miji dan yi sallah a dare raka'a 10,000, wanne ya fi soyuwa a wurinka?" Ya ce, "Ka taimakon matar da bata da miji, wanda mijinta ya rasu, ka taimake ta, ya fi kai sallah raka'a 30,000 a dare, ya fi sallah raka'a 30,000." Sau da haka wannan kuɗi ba ta shehi, kamar yadda aka faɗa, liman ya faɗa, za a iya yin littafi da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shekara 4 yana kuɗi ba ɗaya. Wannan kuɗiban ta ci a ce ana yin ta har wannan shekarun da Annabi ya da waccan kuɗi ba. Allah ya saka mai da alkhairi. Yanda ya zo nan lafiya, Allah ya koma da shi gida lafiya. Muna kuma godiya wanda ba zai misaltu ba. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma shehi yana nan zai zikirin Juma'a da mu. Saboda haka wanda baya nan sai a sanar da shi cewa za a yi zikirin Juma'a da shehi, kuma bayan zikirin Juma'a zai gaisa da mu insha Allah. Yanzu kuma zai addu'a saboda yan uwa su koma, yan kasuwa su koma harkokinsu.
Na'am. Ya, to a gaishe shi ba. To shi ke.
A bari riƙe. Assalamu alaikum yan uwa. Shi in suka ce shehi sai ta waiwayawa ina neman shehi. Wannan rawanin ba dan limanci an saba in za a yi, in aka ga mutum ya zo ya hau ba rawani sai a dinga ganin kaman ba liman, wallahi da ba zan yi ba. Dan uwanku ne, abokinku ya zo na yi missing ɗin buɗe masallaci na wata na da uzuri linnasi azar, kuma ya zo ya haɗu da rasuwa na yar shi Sheikh Mansur. To duniyan nan gabaki ɗaya addinin ma kansa mu'amala ne, kuma wannan shine mu'amalan aiko. Mutum alheri ya same shi ka zo kai masa murna, in abin bakin ciki ya same shi kai masa jaje, kuma ma wajibi ne ma. Kuma hakan da za ka yi ba feba ne kai wa ma mutumin ba, kai ne kake samun lada, kuma ka sauke nauyi don yana cikin haƙoƙi na saninsa da kai a matsayinka. Don da baka san shi ba to da wannan zai zamanto fardu kifaya ne. To amma tun da ka san shi ya san ka, to saboda haka akwai wannan haƙƙin. To shine in nake faɗa in uzurin ya gagara sai ka buga waya. In uzurin ya gagara to amma kowane mutum inda ni ne haka ya same ni, shi malam ɗin zai zauna ya buga min waya. In ka ce ma biki ne to ai daidai ne, ai biki akan alheri ake yi. In alheri kai ma ka saka da alheri, don me yasa zaka zama kankanin mutum? Abin da ya kane kenan. To saboda haka a wannan magana da na yi, maganan mu yana zuwa an jima bayan zikiri. Akwai maganganu da yawa gaskiya za mu yi. To yanzu malam yana nema in yi magana, ce a'a mu bari wasu su je su ɗaure kayansu a kasuwa, wasu kuma yanzu ne za su kama ma. Daman ji aka yi wai za ku zata salatu. To a je a kama. An jima za mu haɗu bayan ishi, bayan magariba insha Allah. Za mu zo mu yi Fatiha ɗaya, kul huwallahu 11, ayatul kursi 10, salatul fatihi 10, hadiya ga ita yar uwarmu, Allah ya ji kanta, Allah ya fi mata.
Fatiha ɗaya, kula 11, salatul fatiha 10, hadiya ga Sayyida Bilkisu Shaƙiƙiyar Maulana da Allah tabaraka ta'ala ya sa ta wafati, Allah ya mata rahama.
Eh, ƙwarai zaki.
Sannan kuma akwai baban mu wace baba ce a wajen su Maulana, mahaifin su Sayyidi Malam Muhammad Nazir Lawal Hussein wanda ake masa lakabi da Alhaji Lawal Dan Boko. To ita ma ta tawaffa yau kwana
Yau? Yau ɗin kenan.
Na.
Ba haka ba?
Shida.
To.
Allah ya musu rahama duka baki ɗaya. Akwai Zakiru Abdulaziz Zakir Madha da Alhaji Kabiru Malami, dukansu wanda suna Na.
To sai mu ƙara. Sai mu sake ƙara Fatiha ɗaya, kul huwallahu 11, ayatul kursi 10, salatul fatihi 10, hadiya gare su.
Na.
Allah kai musu gaba ki da. Amin. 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 اللهم بلغ ثواب ما تلوناه إلى أرواحهم، اللهم اجعله في ميزان حسناتهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم واجعل جنة الفردوس مأواهم ومثواهم. Muna roƙon alamtara ƙafa uku, tabbata ya da ƙafa huɗu ga dukkan waɗanda suka cuci ɗan uwanmu Shehu Malam Sani Khalifa na Zaria. Allah kar ya sauƙaƙa musu. Duk wanda yake da hannu cikin cutar da shi, Allah kar ya sauƙaƙa masa. Kuma Ubangiji ya fito mana da shi. Ubangiji ya fito mana da shi. Unsur ahaka zaliman aw mazluman. To ko da ma hana shi zalunci ba sai ya fito ba? Ai sai ya fito tukunna za ka yi masa nasiha. To bai fito, yanzu ya fito din tukunna, kuma saboda ya fito addu'a. Fati abu alamtara uku mu rufa da tabbata da huɗu, Sun zama bakwai.
Alam tara uku, tabbata da kafa huɗu.
آمنا بالله وتحصنا بحسن الله وتوكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله خالق الأكبر وهو هرز المانع مما نخاف ونهذر. لا قدرة لمخلوق مع قدرة خالق يلجمه بلجام قدرته. أهماهم يسن أطمات يسن كان الله قويا عزيزا. نحن في كنف الله، نحن في كنف رسول الله، نحن في كنف قرآن العظيم، نحن في كنف بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ألف لا إله إلا الله محمد رسول الله في بطائن نشرتي. ألف ألف لا إله إلا الله محمد رسول الله في ظواهر نشرتي. ألف ألف لا إله إلا الله محمد رسول الله تهاول بيننا وبين ساعة سوء إذا حضرت. ألف ألف لا إله إلا الله محمد رسول الله تدور بنا سور كما دور مدينة الرسول. سبحانه من ألجم كل متمرد، سبحانه نفذه في كل شيء. سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه وعدد كلماته ومبلغ علمه وآياته. اللهم صل صلاة كاملة وصل سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، تنحل به العقد، تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وحسن الخواتم، وحسن الخواتم. وعلى آله وصحبه في كل لمحة بعدد كل معلوم لك، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولينا فنعم المولي ونعم النصير. كم أبرأت وصبا باللمس راحتكم، وأطلقت عربا من رفقة اللمم. من يعتصم بكم يا خير الورى شرفا، فالله حافظه من كل منتقم. ومن تكن بكم يا رسول الله نصرته، إن تلقه الأسد في آجامها تجمي. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الفاتحة.
Alhamdulillah, Allah ya saka.